Zan so kuma in kira ga shi ainihin malamin namu ya zo ya ɗan rufe da jawabi na ƙarshe. Malam Usman Adams.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. Ina ma kowa barka da wannan lokaci. Ina taya ku murna na wannan lokaci kuma da fatan cewa Allah Ta'ala zai nuna mana lokuta masu yawa a gaba a cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki. Bayan wannan kila ɗan saƙon da zan ce, kusan dai duk saƙon Malam Tasi'u ya yi bayani. Illa dai na tuna cewa shekaran bara shi fasto ya ɗan yi mana, ya ɗan kawo mana tarihin Annabi Isa alaihi salam, wanda ya ce lallai wannan ya dace da lokaci ne wanda ya dace a kawo tarihin Annabi Isa saboda ana bikin murna na haihuwarsa. To wannan ya kawo a taƙaice da yake a Bible, wato kamar yadda yake aka san shi a ainihin addinin Kirista. To zan so ɗan kaɗan in ɗan kawo mana a taƙaice yadda kuma aka sani a Musulunci. Shi kuma a Musulunci, kamar yadda Alƙur'ani mai tsarki aka faɗa a Suratu Maryam, wato ainihin a wannan sura, Allah Ta'ala ya bayanin yadda haihuwar Annabi Isa alaihi salam ta kasance. Wato cewa ita mahaifiyarsa Maryam ta fito daga masallacin Baitul Muqaddas, ta fita gabashin gari, sai ga ainihin mala'ika Jibril ya zo mata a siffar mutum kuma kamilin mutum. Sai ta ce mashi, "Ina neman tsarin Allah daga gare ka, wato idan kana jin tsoron Allah to ka je ka bani wuri." Sai ya ce mata, "Ai ni ɗan saƙo ne, ni ba mutum ba ne, ɗan saƙo ne daga Allah," wato mala'ika Jibril ne ya zo da saƙo gare ki cewa Allah Ta'ala yana nufin zai halitta ɗa, wato zai samar da yaro daga jikinki ba tare da kina da miji ba. Wato sai ita sai ta yi mamaki ta ce, "A ya zai yiwu in kasance ina da ɗa alhali ban da miji, alhali wani namiji bai taɓe ni ba?" Kamar yadda muka sani dukkaninmu nan kowa yana da uwa da uba ko? Kowa ya san yana da uwa da uba, wato kowanne ya samu ne ta hanyar uwa da uba. To amma shi Annabi Isa alaihi salam ba ta hanyar uwa da uba, an samu da shi ta hanyar uwa kawai, ba ta hanyar uba ba. Shi ma'ana dai ba ya da uba, Allah Ta'ala haka ya halicce shi kuma haka ya ga dama ya halicce shi. Mu a namu istilahin ko da mun ce mutum baya da uba, to ba yana nufin kwata-kwata bai da shi ba ne, a'a, sai dai zan kila ba a bi hanya ta wadda addini ya tsara a ta wannan ya fito ba. Amma in ba haka ba kowa yana da uwa da uba. To amma shi Annabi Isa alaihi salam ba haka ba, Allah Ta'ala ya nufin zai halicce shi ne ta hanyar uwa kawai. To saboda haka lokacin da Sayyida Maryam daga nan ainihin mala'ika Jibril an ce ya mata Ya hura kamar iskan bakinsa ya zuwa ga ainihin rigarta.
Na tura masa.
Kawai sai aka ce shi kenan, daga nan sai ta samu ciki. To kuma da samun ciki da haihuwa ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk lokaci guda. Mu mun saba sai an yi wata 9 ko mace tana fama da ciki juna biyu kafin ta haihu. To amma ita Maryam lokaci guda ta yi ciki kuma lokaci guda ta haihu. To har tana cewa ina ma dai da na mutu kafin wannan lokaci, saboda tunanin cewa ya mutane za su karɓe ta. To lokacin da ta haifi Annabi Isa sai ke ce mata, "Kada ki damu mama, kada ki damu. Allah Ta'ala ya sanya akwai ƙorama kusa da ke, sannan kuma ga iccen dabino nan ki girgiza, wani kututturen dabino ki girgiza zai zama ya yi ‘ya'ya, ki ci ki sha. Sannan kuma in kika ɗauke ni kika tafi da ni cikin gari, idan wani ya yi magana ki ce ba za ki magana da kowa ba, kina azumi, ba za ki magana da kowa ba. Ki nuna ni, ni zan yi magana." To shi kenan sai Sayyida Maryam ta ɗauki ɗanta Annabi Isa alaihi salam ta tafi da shi cikin mutane. Sai mutane suka fara cewa, "Ke mutum ne kirki ce mun sani, kuma mun san babanki da mamanki mutanen kirki. To ya aka kika zo da ɗa alhali baki da miji?" Sai ta nuna Annabi Isa yana jinjiri, yana jariri, tana ɗauke da shi cikin ainihin tsumman goyo. Sai suka ce, "Ya za mu yi magana da yaro a cikin tsumman goyo?" Tunda an san yaro bai magana a lokacin da yake cikin tsumman goyo. To amma sai Annabi Isa ya magana ce, "Inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya." Wato ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. To daga nan Annabi Isa sai ya fara wa'azi. To kuma haka wannan al'amari ya kasance tun yana jariri Allah ya bashi dama ya yi magana. To wannan kamar yadda yake a Musulunci a taƙaice, wannan shi ne ainihin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda dama Allah Ta'ala riga ya faɗi cewa idan arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Idan Allah yana ya tashi wani abu, zai ce wa abin nan kasance, kawai abin ya kasance. To wannan haka yake. To kuma tun daga lokacin aka fara ganin ainihin mu'jizoji ga Annabi Isa alaihi salam, irin su raya kamar shi Malam Tasi'u ya kawo, irin warkar da ainihin marasa lafiya, hatta makaho wanda aka haife shi da makanta. Kun san in aka zo wurin likita aka ce ga makaho bai da lafiyan ido, to kila zai yi tunanin me ya kawo matsalar har a kai ga yin magani. To amma ya ce an haifi mutum ne da makanta, to likita zai ce wannan shi ke da kuma ba zai. To amma irin wannan Allah ta'ala ya ba Annabi Isa dama yana warkar da shi wannan mutum, zai kwaɓa laka ya sa mai abu kuma sai ya tashi yana. Haka kuma Annabi Isa, kamar yadda Qur'ani ya kawo mana, hatta wanda ya mutu a Annabi Isa ya addu'a ya ce Allah ya tada shi, sai Allah ya tada wannan wanda ya mutu. To wannan ainihin hikimomi ne wanda Allah ta'ala ya yi, saboda Allah ya sha aiko annabawa daban-daban, a ainihin Yahudawa suna karkashe su. To kuma sai Allah ta'ala ya aiko, suna ƙaryatawa sannan kuma su kashe. To sai Allah ya aiko Annabi Isa wanda hatta haihuwarsa mu'jiza ce. Wato haihuwarsa ta zo da abun mamaki ta yadda ba za ka iya ƙaryatawa ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, na san wannan akwai hatta a Bible akwai wannan magana inda ina iya tuna ko Act ne chapter 2 verse 22 take cewa, "Ye men of Israel, hear this word. Jesus of Nazareth, a man approved of God by miracles and wonders and signs which God did amongst you, as they yourselves also know." Wato ya ku mutanen Nazareth, mutanen Isra'il, ku ji wannan magana. Wato ainihin Jesus wanda ke mutumin Nazareth, ainihin mutum ne wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, ya samar da shi ta hanyar mu'jizoji da abubuwan ban mamaki, kamar yadda kuma kuka sani tsakanin. To kaga ashe wannan al'amari ne babba wanda Allah ya yi don a mai da al'amari ga Allah, a ce a'a, duk gaba ga Allah, mu san cewa Allah ya yi. To kuma Annabi Isa ya faɗa cewa, kamar zan iya tuno ko a ina ne shi ma yake cewa, "As I hear, I judge." Kila shi ne zan iya tuno ko na san ku da yake kun riga kun san wannan, cewa "And my judgment is just." Kamar yadda ce kuma, "Because I seek not my own will but the will of God which has sent me." Ko wato ainihin ina ainihin hukunci ne a kuma saboda ba ina yin a kaina ba ne sai abin da ya aiko. To a taƙaice wannan yana nuna cewa musulunci mun yarda da Annabi Isa a matsayin manzon Allah, respectful prophet of Allah. Wato shi annabi ne babba a cikin annabawan Allah. Kuma har ma a cikin annabawa akwai da muke cewa ulul azmi, waɗanda suke mafi girma a cikin annabawa. To Annabi Isa yana ɗaya daga cikin su. To kuma lallai duk sanda aka ce ana taro, to mu ma abin farin ciki kuma mu ainihin nuna ma sauran al'umma cewa mu mutanen Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah mun zo mu nuna ma ainihin abokan zaman mu Kiristoci cewa fa shi musulunci addini ne da ya yarda da zaman tare da kuma nuna ainihin soyayya ga juna, kamar yadda shi Malam Tasi'u yake cewa inda muka haɗu mu haɗu a nan mu yi aiki tare, inda kuma muka rarraba to kowa ya aiki nashi, kowa a yi ma kowa uzuri, domin dama shi fahimta ba ɗaya ba ne. Yanzu da zan yi wata magana a kunnen wani, in gaya ma wani cewa in mashi wata magana a kunnen shi, in ce to ya gaya mana gaba a kunnen shi, wanda shi ma ya gaya mana gaba. Kafin a zagayo sai ka ga wani an ce to na ƙarshen me na faɗa, sai ka ji ya faɗa wata magana ba. Ko ba haka ba ne? Haka abin yake. Dama kowa da irin tashi fahimta. To mu lallai a fahimtar mu a musulunci, Annabi Isa ne manzon Allah ne wanda Allah ya samar da shi ta hanya da ainihin ta ban mamaki, kuma hanyar da Allah yake so a fahimta a dawo a bi shi kai tsaye. Kuma kamar yadda tasu ya ɗan kawo bayani cewa mu a musulunci, na san cewa Kiristanci ana cewa Annabi Isa an yi crucifying nashi, an kashe shi, aka yi crucifying nashi, wato aka sa shi a cross, aka gicciye shi, kuma ya zama an sa shi cikin matattu. Ƙarshe dai bayan kamar kwana 3 sai ya tashi, wanda an ce Mary Magdalene ita ce ta farko da ta fara zuwa wurin ta same shi lokacin da yake tashi. To wannan a Kiristanci kenan. Amma mu a musulunci Allah ta'ala ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba a kashe shi ba, ba a yi crucifying nashi ba, amma dai an kamanta haka, an yi abu mai kama da haka. Lokacin da Yahudawa suka zo su kashe shi, to sai ainihin Allah ta'ala ya sa Siffofin Annabi Isa akan wani maƙiyin Annabi Isa. Ruwaya ta zo kan kala biyu kamar a musulunci. Wasu suka ce wani ne daga cikin ɗaliban Annabi Isa alaihi salam sai ya yi masa tawaye. To sai Allah ya jefa siffan Annabi Isa ɗin ga wannan wanda ya tawaye ɗin, wanda ya haɗa kai da masu son su kashe shi. Sai suka zo domin su kashe shi, sai yana cewa ba ni ba ne, ba ni ba ne, suka kashe wannan ɗin, suka crucify shi. Wasu suka ce a'a, shi wani ne daga cikin ainihin su mabiya Annabi Isa ɗin masu tsayuwa kyam a kai, suka ce to shi wannan ya yarda a kashe shi, ya yarda a sa mashi sifan Annabi Isa a kashe shi, a yi mai duk abin da za a yi mashi a madadin Annabi Isa. Don wannan to a taƙaice dai ba Annabi Isa a kashe ba, wani ne aka kashe aka crucify nashi. A yadda mu musulunci muka fahimta, a yadda annabi mu ya karantar da mu. To wannan kenan. Amma zuwa dai ƙarshe kuma kamar da shi man kasa yake cewa mu musulmi mun imani cewa Annabi Isa an ɗauke shi daga sama, kamar da Allah ta'ala ke ce bar rafa'ahu Allah, wato lalle Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama. Sun zo su kashe shi, sai Allah ya jefa sifar sa kan wani, suka kashe wannan, suka crucify nashi, shi kuma Annabi Isa aka daga shi zuwa sama. Kuma mu a imanin mu har yanzu Annabi Isa yana raye, har yanzu yana nan raye a tare da Ubangiji subhanahu wataala. Ƙarshe dai bayan wani lokaci ƙarshen duniya zai dawo ya kira mutane zuwa ga gaskiyar abin da ya kira kai. Matsalolin da aka samu na jujjuya ma'anan saƙonsa zai zo ya yi bayani filla-filla, ainihin mutane su gane kuma a dawo akan hanya. Duk da yake mu kan musulmi muna da fahimtar cewa akwai matsaloli a cikin mu, an ɗan samu abubuwa na cewa na kauce hanya, amma dai da sannu sannu ana dawowa, sannu sannu ana dawowa. Dama idan abu ya nisa to mutane sukan kauce su daga ainihin hanyar da abin yake. Amma sannu sannu idan Allah ta'ala ya dawo da shi, kuma a lokacin mu kuma ɗaya daga cikin jikokin manzonmu wanda shi ma Imam Mahdi kenan, a tallafa Faizul Sharif, wanda shi ma yana raye, shi ma zai dawo tare za su yi aiki tare da Annabi Isa domin dawowa kan gaskiya. Dama asali addini mu guda ne, illa daga bayan aka samu ɗan rarrabe rarrabe. In ka duba za ka ga Kiristoci suna kira ne ga salama da hanyoyi na zaman lafiya tsakanin al'umma da son juna. To shi ma musulunci haka ne. Inda aka rarraba shi ne menene fahimtar mu dangane da Annabi Isa. Su Kiristoci sun ɗauka Annabi Isa da tasu fahimta, mu kuma musulmi namu fahimta daban daga gare shi. Shi ne bambancin. Illa dai kamar da wanda sai ce a haɗu inda aka haɗu, inda aka rabu kuma a yi ma juna uzuri. Allah ta'ala ya nuna mana lokuta daban-daban na dawowar shekaru masu yawa a cikin lafiya da ruwan arziki, ya kuma yi mana mafita al'amura. Kuma har wala yana ƙara jaddada ainihin bankwananmu da fasto cewa Allah ta'ala ya kai su lafiya inda za a je, kuma ainihin ya ce zai koma Makarfi. To dama Makarfi sai fi ƙarfi. Illa Allah ne sai Allah ya tabbatar da alkhairi wanda za a kawo kuma Allah ya sanya alkhairi. Insha Allah wannan zan tsaya kuma da yake za a yi addu'a ko? To insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa ajil faraja Muhammad. Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da yalwar arziki. Abubuwan da suke faruwa a nan arewacin ƙasar nan tamu na kashe-kashe da sauran matsaloli Allah ya yi mana. Allah ta'ala ya tabbatar mana da salama a kowane lungu da saƙo na wannan ƙasa tamu. Allah ta'ala ya mana mafita ga dukkan al'amura inda ake faɗace-faɗace a sassan duniya daban-daban. Allah ta'ala ya sauƙaƙa. Allah ta'ala ya sa mutane su ji cewa su mutane ne wanda Allah ya halitta domin su zauna lafiya da junansu, har ya zama a samu natsuwa da ainihin taimakekeniya a tsakanin juna. Allah ta'ala ya ba malamin mu lafiya, ya dawo da shi lafiya, ya mana mafita ga dukkan al'amura. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.